Billahi azimi za ta yi ma wannan ƙasa aiki.
Gaskiya ne.
Abin da ke faruwa shine, tun da yanzu su masu ƙarya sunna nasu da ya kato bara ya taɓa janibin manzon Allah, sun yadda ga baki ɗaya su babbake su bashi kariya.
Ko bai da gaskiya.
Amma in na wani ɓangare ya yi, su kuma su zo su haɗa kai su san yadda suka yi aka hukunta shi.
Ƙwarai ko.
Amma in nasu ya, tunda har shugabansu ya fito ya ce ra'ayin wannan mutumin ya goyi bayan shi, maimakon tunda abun nan ya shafi manzon Allah ya zama sun ja mashi kunne, sun nuna abun da ya yi kuskure ne, ya kamata a ja mashi kunne tunda abun nan na manzon Allah ne, sai suka nuna su sun zaɓe shi akan manzon Allah. To Allah ramma, muna da ajanda mu kuwa.
Gaskiya ne.
Ƙasan nan muna da Muhammadawa, muna da mutanen ɗariƙa, Muhammadawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba yadda za a yi su zaɓi wani abu su ban manzon Allah.
Gaskiya ne.
Muna da 'yan Shi'a, Muhammadawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Babu yadda za a yi su zaɓi wani abu su bar manzon Allah. Muna da 'yan Ƙadiriya, Muhammadawa ne, ba su girmama wani abu a duniya akan manzon Allah. Muna da 'yan Ashabul Kahfi, gabaki ɗayansu Muhammadawa ne, ba su girmama kowa akan mi? Akan manzon Allah. Kuma duk daga cikinsu dama ba mai kafirta kowa, iyaka kowa da abin da ya fahimta yake tafiya kan aƙida shi. To gabaki ɗayanmu da yadda Allah za mu haɗa kanmu, mu kuma muna ɓangaren manzon Allah. Su kuma su riƙe ɓangaren mutumin su tunda sun zaɓe shi akan manzon Allah.
Haka ne.
Wannan kawai shine ajandan mu.
Tabbas.
Za mu yi babban kam kawai na tafiya ga baki ɗaya, duk wani mabiyin Annabi Muhammad yana ciki. Su kuma tunda za su iya zaɓen nasu akan manzon Allah, to su je su riƙe nasu, mu kuma mu riƙe manzon Allah.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shine matsayin mu. Akwai Muhammadawa har wanda bai kowace aƙida, duk inda ka gan shi masoyin manzon Allah ne. In dai yana sallah to masoyin manzon Allah ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
To gabaki ɗaya yana cikin wannan babbar jikkai cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Ina fata an gane.
Insha Allah.
Saboda haka su kuma dama suke da aƙida kafirta kowa. Duk wanda bai nasu sunan shi kafiri. To wannan taron ina tabbatar muku ku ci gaba da yin shi. Wai ba in kun gama taron sai ku rubuta takarda ku ba da a matsayin cewa ga sakamakon taron da kuka yi ba. Da wannan takarda da wadda aka kunsa tsire, wallahi ba ta da bambanci.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar muku kusan wannan ƙasar nan da constitution ake aiki. Constitution ya baya haya masa suka dama da duk wani ɗan Najeriya ya yi abin da ya fahimta kuma ya bayyana abin da ya fahimta, matukan ba zai tada hankali ba.
Ƙwarai kuwa.
To tun da nike duniya ta hanyar wa'azi ban taɓa tsinkulin kowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma a filin wa'azi na ma ban tsammanin cinnaka ya ciji wani. Tun da nike wa'azi.
Gaskiya ne.
In kuma Allah ya sa akwai cinnakan da ya taɓa cije wani, shi ma ya yahe man. Ban taɓa da fitina ba.
Cinnakan na Allah ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu matsayin mu kenan, alarama.
Insha Allah.
Duk wani da ka sani za mu tattaro da yadda Allah. Bangaren ɗariƙa Ƙadiriya, a Tijjaniya, Ashabul Kahfi, mutanen Shi'a, sauran al'umma ma da ba su danganta kansu ga ko ina ba, mu ga baki ɗaya Muhammadawa ne, masoya manzon Allah ne. Saboda haka su tun da yanzu sun ware nasu, sun yadda duk abin da zai mai manzon Allah, har suka yi to suka ce wai su ma kan wannan abun suke. Kaji wa?
Ƙwarai ko.
Amma su sun iya wasu tattaru in na wani yayi fa, su tattaru a ce a cutar da shi.
Gaskiya ne.
Maimakon shi wannan, tun da ka yarda cewa wannan abun yana da alaka da manzon Allah, to ya zaka fifita shi, shi dan uwanka, akan manzon Allah? Ka ba wani ƙofa fa yayi. Maimakon ku jawo hankalin ku, ku yi mashi nuni, ku ce a'a, to wannan abu ya kamata ka gyara lafazinka daga yau. Amma ka hito ka ce wai kai wannan abun da yayi kana kan shi. Eh?
Ko laifi ne.
Eh, to ina tabbatar muku ƙasar nan za ku gane shayi ruwa ne.
Gaskiya ne.
Wallahi azimi muna da ajanda, za ku gane shayi ruwa ne. Kaf al'umma mu masoya manzon Allah za mu yi katon kam na Muhammadawa.
Insha Allah.
Mu yi tahiya guda. Kowa da irin fahimtar da ya fahimta. Ka fahimci kaza, eh, to akwai manzon Allah ya haɗa mu. Sauran inda muka samu bambanci, wannan labarin aje shi gefe guda. Abin da ya haɗa mun yahi wanda ya raba mu. Me ya haɗa mu shine manzon Allah. To duk duniya akwai abin da ya kai manzon Allah?
Babu.
To wannan abin da ya haɗa mu, mu liƙe da shi. Sauran abubuwa inda muka samu bambanci kuwa, wannan kuma kowa ya abin da ya fahimta. Saboda haka muna tare da 'yan Shi'a, muna tare da Ashabul Kahfi, muna tare da 'yan Kadiriya, muna tare da Tijjaniya, muna tare da sauran al'umma waɗanda su ba su danganta kansu ko ina ba. Mu sani manzon Allah ya haɗa mu. Saboda haka muna da ƙaton kwami wanda za mu tafi da shi.
Gaskiya ne wannan.
Su kuma waɗannan da suka zaɓi ɗan uwansu akan manzon Allah, su je su riƙe shi. Mu riƙe manzon Allah, ku riƙe ɗan uwanku, mu ci gaba da tafiya.
Ƙwarai ku.
Wannan shine ajandar Yahaya masu suka kusan wannan.
Alhamdulillah.
Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Saboda haka alaramma.